Tashar Gasau TV aka kamo a kan manhajar YouTube ta cikin labaran duniyar, wanda cikin labaran za ku ji cewa jigo a jam'iyyar APC Najeriya ya buƙaci shugaba Tinubu ya kori dukkan ministocinsa banda mutum biyu. 'Yan sanda a jihar Bauchi sun kama wanda ake zargi da kashe masu yi wa ƙasa hidima da ma mai ƙoƙarin siyar da 'yar cikinsa. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya TUC da NLC za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a jibi Litinin. Bugu da ƙari kuma za ku ji halin da ake ciki dangane da dambarwar masarautar jihar Kano. Daga ƙetare kuwa, ANC na dab da rasa rinjaye a zaɓen Afirka ta Kudu. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Jigo a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Dr. Garus Gololo ya buƙaci shugaba Tinubu da ya kori dukkan ministocinsa banda mutum biyu. Dr. Gololo ya bayyana taron da ministocin Najeriya suka dinga yi wa 'yan ƙasa jawabi na irin nasarorin da suka samu a matsayin surutai wanda suka ƙare a takarda kawai, amma a zahiri babu abin da za su iya nuna wa jama'ar ƙasa. A don haka ne ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Tinubu da ya gaggauta yin garan bawul ga majalisar ministocin nasa muddin yana buƙatar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A cewarsa, yin haka zai taimaka wajen ceto jam'iyyar APC daga tozarcin faɗuwa zaɓe warwas da take fuskanta zaɓe mai zuwa, inda ya ƙara da cewa ɗaukacin ministocin Tinubu idan aka cire mutum biyu, wato ministan Abuja Nyesom Wike da ministan lafiya Muhammad Ali Pate, sauran babu abin da suka taɓuka a cikin shekara guda. A cewar Garus, ina bin bayanan su daki-daki a duk lokacin da za su yi taro na 'yan jaridu a rediyo da ke nan Abuja. Amma duk abubuwan da suke faɗi idan ka bincika sai ka ga zuƙi ta malla ne. Ministan Abuja da na lafiya ne kaɗai ya kamata a bar su akan mukamansu saboda ga ayyukansu nan kowa na gani a zahirance, amma sauran duk a yi waje da su a kawo sabbi tunda sun gaza. Haka kuma ya zargi ministan noma Sanata Abubakar Kyari da sharara zuƙi ta malle yayin da yake gabatar da nasa jawabin a Radio House wanda ya ƙaddamar da shirin noman rani, amma kuma binciken da ya yi a kaf jihohin arewacin Najeriya bai ji wanda ya ce ya amfana ko kuma ya san da zaman shirin ba. A don haka duk wanda ka ji yana yaba wa ministan noma to ɗan amshin shata ne, domin yanzu abinci ma na neman ya fi ƙarfin talakan ƙasar nan. Gololo ya ƙara da cewa ministan noma daga yanki na ya fito, amma da farko na goyi bayan muƙaminsa, ban san cewa ba zai iya kataɓus ba. Kullum farashin abinci sai hawa yake ƙara yi, takin zamani ma saura ƙiris ya gagari mai ƙaramin ƙarfi. Idan aka ci gaba da tafiya a haka, menene ake so mu faɗa wa talaka idan mun je yaƙin neman zaɓe? Har ila yau jigo a APC ya bayyana goyon bayansa ga ƙungiyar ƙwadago da Najeriya NLC bisa mafi ƙarancin albashin ₦500,000 da take nema duba da yadda ake samun hawan farashin kayan masarufi. Ya kuma zargi gwamnatin shugaban Najeriya Bola Tinubu da nuna bambanci a naɗe-naɗen mukaman da take yi, inda ya ce shugaban ƙasa yana fifita jihohin Yarbawa musamman ma jiharsa ta Legas a mukamai masu gwaɓi maimakon ya ɗauki matakan gyara ɓarnar da gwamnatin shugaba Buhari ta yi na naɗa 'yan uwa da abokan arziki akan mukamai ba tare da la'akari da gogewar da suke da ita ba. A ƙarshe Dr. Garus Gololo ya nuna takaicinsa bisa yadda gwamnan babban bankin Najeriya CBN ya sallami sama da 'yan arewa 200 daga aiki ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba, wanda cewarsa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba wajen ƙara kawo haɗin kai a tsakanin 'yan ƙasa. Ita kuwa ƙungiyar MACBAN ta yi murna da bada belin shugaban Kautal Hore. Shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association MACBAN ta Najeriya Baba Usman Ngelzarma ya ce lallai Fulani sun ga amfanin ranar da shugaba Tinubu ya cika shekara guda akan mulkin ƙasar. Ngelzarma ya bayyana hakan ne a sakamakon yadda a ranar aka sallami shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Alhaji Bello Abdullahi Bodejo bayan ya shafe watanni yana tsare a hannun jami'an tsaron Najeriya bisa zarginsa da laifin kafa ƙungiyar tsaro ta sa kai wacce aka yi wa laƙabi da Normal Vigilante da kuma tuhumarsa da laifin da ke da alaƙa da ta'addanci. A zantawarsa da jaridar GTR Hausa, Baba Usman ya ƙara da cewa abin farin ciki ne yadda ofishin ministan shari'a na Najeriya kuma babban lauyan gwamnatin ƙasar Lateef Fagbemi ya wanke Bello Bodejo akan tuhumar da ake masa, har ma kuma ya fatan Allah ya tsare su bisa shugabancin da suke yi wa makiyayan Najeriya. Da yake tofa albarkacin bakin sa kan cikar Tinubu shekara guda kan mulkin ƙasar kuwa, shugaban MACBAN ɗin ya ce ko da yake akwai sauran rina a kaba, Amma kawo yanzu alamu sun nuna cewar akwai yiwuwar gwamnatin Najeriya za ta share wa makiyayan ƙasar hawaye dangane da matsalolin da suka jima suna damun su. Haka kuma ya bayyana fatan su ga gwamnatin Tinubu na ta duba rahoton kwamitin nan na Farfesa Jega da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Ganduje assasa lokacin yana gwamnan Kano, har ma ya roƙi gwamnati ta aiwatar da shawarar da kwamitin ya bayar na shirin zamanantar da kiwo. Bugu da ƙari ya yaba wa jami'an tsaron ƙasar dangane da namijin ƙoƙarin da suke yi wajen inganta harkokin tsaron cikin gida da ma ita kanta gwamnatin a bisa yadda take biyan albashin ma'aikata ba tare da wata matsala ba. A ƙarshe ya buƙaci al'umma su baiwa gwamnatin goyon baya domin ganin ta cimma nasarar gyara kurakuran da gwamnatin Buhari ta yi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu nasarar kama matashin da ake zargi da jagorantar kashe masu yi wa ƙasa hidima guda shida da kuma jami'ar 'yan sanda a zaɓen shekarar 2011. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Awwal Musa Muhammad ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labaran da ya jagoranta a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a yayin da suke holin mutanen da suka kama waɗanda suke zargi da aikata laifuka kala daban-daban. Kwamishinan ya ƙara da cewa sun sami nasarar kama matashin mai suna Kabiru Musa wanda aka fi sani da Dawa da wani yaran sa Anas Adamu da ake zargi su ne suka kashe masu yi wa ƙasa hidima a shekarar 2011. Baya ga yadda ake zargin shi Dawa ya kuma jagoranta kashe wata budurwa sannan suka jefa gawarta a cikin rijiya. To sai dai shi Kabiru Dawa ya musanta zargin, amma yaron nasa ya amsa kuma har ya tabbatar da cewa shi Dawa ne ya jagoranci kisan matashiyar da suka jefa a rijiya. A hannu guda CP Awwal ya ce sun kuma kama wani magidanci mai suna Yusuf Omar yana ƙoƙarin sai da 'yarsa ta cikin sa mai kimanin shekaru 5 da haihuwa. Magidancin ya shirya siyar da 'yar tasa ne akan naira miliyan 1.5 ba tare da sanin mahaifiyar yarinyar ba, wadda ya yaudare ta da cewa zai kai ta gidan yayarsa ne. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Muhammad Wakili ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ba da tabbacin gurfanar da su a gaban kotu da zarar sun kammala bincike domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labarai da rahotannin na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na TUC da NLC a Najeriya sun yanke shawarar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin cimma yarjejeniya tsakanin su da gwamnatin tarayya. Gamayyar ƙungiyoyin sun sanar da hakan ne da yammacin jiya Juma'a bayan wani taro da suka yi inda suka tattauna yiwuwar tsunduma yajin aikin. A farkon makon nan ne dai manyan ƙungiyoyin ƙwadago guda biyar suka yi watsi da tayin naira 60,000 da gwamnatin tarayya ta yi musu a matsayin mafi ƙarancin albashi biyo bayan zaman da suka yi da gwamnatin tarayya, inda a nan ne gwamnati ta yi tayin. Da farko dai sai da gwamnatin Najeriya ta fara ƙara naira 3,000 akan tayin naira 47,000 da ta yi a baya. Su ma ƙungiyoyin ƙwadagon su rage 3,000 daga cikin naira 500,000 da suka nema a matsayin albashi mafi ƙanƙanta. Idan mun leƙa batun dambarwar masarautar jihar Kano kuwa, mai martaba sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce babu wanda zai iya tuhumar Ubangiji dangane da ƙaddara. Sabon sarkin ya faɗi hakan ne a yayin huɗubar sallar Juma'a masallacin sarki da ke ƙofar kudu a birnin Kano. Huɗubar dai ta mayar da hankali ne kan imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. A cewar Sarki Sanusi, duk wanda ya yi imani da Allah shi kaɗai to dole ne ya yi imanin duk abin da ya faru ƙaddara ce, ba a tambayar Ubangiji dalilin aiwatar da lamura. An faɗa mana cewa duk wanda bai yadda ƙaddara daga Ubangiji take ba, imaninsa bai cika ba. Ya kamata mu zama masu godiya ga Allah a yanayin daɗi ko na wuya. Dole ne mu yarda cewa duk abin da ya faru gare mu to ƙaddara ce daga Allah, sannan abin da ba mu iya samu ba shi ma ƙaddara ne, in ji Sarki Sunusi. Da ƙarshe ya ja hankalin masallatan da su mayar da hankali kan kwanaki 10 na watan Zulhijja da ke karatowa. Shi kuwa kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na jihar Kano KEDCO ya musanta labarin yanke wutar gidan sarki da ke Nasarawa. Kamfanin ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar, wadda ta samu sanya hannun hukumar gudanarwar kamfanin kuma aka raba wa manema labarai a jihar Kano. A cewar sanarwar, an jawo hankalinmu cewa wani gidan rediyo mai suna Nasara Rediyo ya ba da labarin cewa mun yanke wutar gidan mai martaba sarkin Kano da ke Nasarawa. To muna sanar da al'umma cewa wannan labarin ƙarya ne, ba shi da tushe ballantana makama. Gidan sarki na Nasarawa dai yanzu haka sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ne a cikinsa, sakamakon dambarwar da take faruwa tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano, inda ta ce ta tsige shi ta naɗa Muhammadu Sanusi na biyu. A cewar sanarwar, muna so mu sanar da al'umma cewa mu yanke wutar gidan sarki na Nasarawa da ke rukunin Brand A ba, wanda ke kan layin wuta na Dr. Bala, yayin da ke samun wutar lantarki ta kimanin awanni 20 a kowace rana, a cewar sanarwar.
Fari kenan da kamfanin ya buƙaci al'umma da su yi watsi da wancan labari wanda suka ce Nasara Rediyo ce ta sanar da hakan. Sai dai tuni Nasara Rediyon ta musanta cewa su suka ba da labarin yanke wutar gidan sarkin. Daga ƙetare kuwa, jam'iyyar ANC na dab da rasa rinjaye a sakamakon zaɓen Afirka ta Kudu. Sakamakon wani ɓangare na zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Afirka ta Kudu ya nuna cewa jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar tun a shekaru 30 da suka gabata na dab da rasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasar a karon farko, yayin da aka ƙidaya kashi 56 cikin 100 na gundumomin zaɓe. Jam'iyyar ANC ce ke kan gaba da kashi 42, sai kuma Democratic Alliance DA da ke da kashi 24 cikin 100. Jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta samu kashi 11 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da jam'iyyar Economic Freedom Fighters ke mara baya da kusan kashi 10. Ana sa ran fitar da cikakken sakamakon zaɓen a ƙarshen makon nan da muke ciki. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu ne kun ji cewa jigo a jam'iyyar APC Najeriya ya buƙaci shugaba Tinubu ya kori dukkan ministocinsa banda mutum biyu. 'Yan sanda a jihar Bauchi sun kama wanda ake zargi da kashe masu yi wa ƙasa hidima da ma mai ƙoƙarin siyar da 'yar cikinsa. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya TUC da NLC za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a jibi Litinin. Bugu da ƙari kuma za ku ji halin da ake ciki dangane da dambarwar masarautar jihar Kano. Daga ƙetare kuwa, ANC na dab da rasa rinjaye a zaɓen Afirka ta Kudu. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto da ke cewa a ci gaba da kasancewa da tashar ta Gasau TV akan manhajar YouTube, kuma sai an ku.